Bismillahirrahmanirrahim. Auren fansa kashi na biyu. Da daddare sai da Balki ta ƙara tada masa da maganar wasu kuɗin, inda a ranar sai da ya ɓata mata rai fiye da tunani, sannan ya nuna mata ta cika son kuɗi. Duk dai abubuwan da ya daɗe da su a ransa shekara da shekaru sai da ya amayar mata da shi. Sumsum ta tashi ta koma cikin ɗaki tsabar borin kunya. Jingine ya yi da kujerar falon tare da lumshe idanu don ya samu natsuwa, sai dai bai kai ga yin hakan ba. Wayarsa ta fara ruri, kallon sikirin ɗin wayar ya yi, ya ga sunan da ya bayyana, wato My Sister. Murmushi ya saki na tsananin farin ciki. A lokaci guda kuma damuwarsa ta ɓace ɓat. Ɗauka ya yi gami da yin sallama. Ɗayan ɓangaren aka amsa sannan ta ce, "Ya Hamza, da fatan an wuni lafiya." Sai da ya murmushi sannan ya ce, "Lafiya ƙalau Amina, ya gida?" "Alhamdulillah, ya Anti Bilki?" "Tana da lafiya, ya zafi kuma?" "Lafiya lau ya Hamza, da fatan komai lafiya." "Alhamdulillah, ya jiki kuma?" Ta ɗan yi murmushi kaɗan sannan ta ce, "Alhamdulillah, gashi nan muna ta fama." Dariya ya ce, "To Allah ya raba lafiya." "Amin," ta ce, sannan ta kuma cewa, "Yaya Hamza, akan maganar mu dai ce yasa na ƙara kira. Kaga yanzu ciki na ya shiga watan haihuwa, kuma na sha faɗa maka idan na haifi bebin nan na baka shi ka riƙe. Amina, insha Allah ke za ki riƙe bebinki. Sai dai ki rinƙa kawo min shi hutu." Murmushi ta yi mai bayyana haƙora sannan ta ce, "Ya Hamza na kenan, yayana na kaina. Ni dai ka yi min alƙawarin riƙe abin da zan haifa ko da bayan raina ne. Shi ne kaɗai ai burina a halin yanzu." Haka kawai sai ya ji gabansa ya faɗi, cikin firgici ya ce, "Kin ga Amina, na sha faɗa miki, mutuwa lokaci ne, kuma insha Allah za ki ga abin da za ki haifa, har ma ki shayar da shi. Ki daina faɗin maganganu haka, babu daɗin ji." Dariya ta yi, "Ya Hamza, mutuwa fa na kan kowa, sanin gaibu sai Allah. Ni dai ka yi min alƙawari za ka riƙe min kaji?" Nan nauyin numfashi ya saki sannan ya ɗora, "Na ji shikenan, are you happy now?" "Yeah, Allah ya bar mana kai ya Hamza, na gode." Dariya yake sosai, ita ma tana taya shi, sannan ya kawar da wancan zancen ta hanyar jefo mata tambaya. "Ya, kin gama rubuta list ɗin abubuwan da kike buƙata?" "Eh, na gama ya Hamza. Yana hannun Gwaggo, na bata." "Ok, zan karɓa insha Allah, sai na ga abin da za a siya." "To ya Hamza, Allah ya ƙara buɗi." Sai da suka ɗan taɓa hira kaɗan sannan suka yi sallama. Kowanne yana mai farin cikin ganawa da ɗan uwansa. Amina ƙanwar Hamza ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Bayan nan kuma su kaɗai ne Gwaggo ta haifa. Bayan Amina sai haihuwar ya tsaya. Tunda ta haifi Hamza sai bayan shekara kusan 7 sannan ta haifi Amina. Kasancewar su biyu ne kacal ya sa suka shaƙu da juna sosai. Hamza na son Amina kuma yana ji da ita. Kullum suna maƙale da juna tun suna yara har kawo yanzu da aure ya rarraba su. Amma kusan kullum sai sun yi waya. Amina ta sha ciwo Balki mutunci akan halayyarta da take nuna ma Hamza, saboda ba za ta iya jure ganin ɗan uwanta cikin baƙin ciki da ƙunci ba. Mijinta ya rasu tun tana da ciki wata 5. Allah ya amshi ransa. Gashi baya da uwa baya da uba. Haka ma shi kaɗai ne mahaifiyarsa ta haifa. Bayan rasuwar tasa ta zauna nan gidanta da ke cikin garin Katsina a GRA. Wannan kenan. Bayan 'yan kwanaki, yau weekend ne, Hamza baya zuwa aiki, don haka yana gida yana hutawa. Bayan ya gama waya da Amina kamar kullum, Bilki ta shigo cikin shirin fita unguwa. Ta sha ado sosai tana ta zuba ƙamshi. A hankali yake binta da kallo kafin kuma ya sauke su kan shigar da ta yi. Sanye take da wata silky doguwar riga mai dogon hannu kalar brown. An yi mata aikin duwatsu, babu laifi rigar ta kama ta. Sai ta yafa gyalen kayan. Haka ma takalmin mai tsini ne kalar kayanta da jaka. Har ta zo ta zauna bai bar kallonta ba cike da mamaki. Bilki ta ce, "Hamza, zan fita." Ya kalle ta da mamaki ya ce, "Ina za ki je?" Ta haɗe rai, "Gidan Hajiya Laila." Shi ma haɗe rai ya yi, "Ba inda za ki je." Ta miƙe zumbur, "Me ka ce?" Ya yi banza da ita, ta riƙe ƙugu tana sassarfan masifa. "Hamza, gaskiya ka takura min haka kawai, kuma ai da ba haka kake ba. Wannan ƙanwar taka duk ta zuge ka." Tashi ya afsace yana nuna ta da yatsa. "Kar ki ƙara saka Amina a cikin zancen mu, saboda babu ruwanta, kina ji na?" A hayye nanaye, an taɓo maka rabin rai ko? To an faɗa Amina ce ke ziga ka, kai abin da za ka yi. Bai san lokacin da ya ɗauke ta da mari ba ya ce, "Ki sani ni mijinki ne, kuma na fi ƙarfin ki wulaƙanta ni. Sannan wallahi kika ƙara faɗin magana makamanciyar wannan a bakin aurenki." Ta zaro idanu waje, "Iye, kan mage ya waye. Lallai Hamza, yanzu ka yi baki. Amma tun da ka mare ni dan na faɗi gaskiya shikenan, ka je Allah zai saka min. Ni dai na faɗa miki, ki iya bakinki."
Kuma fita ba za ki ba. Ai ina ce dai sai na bada izini ko? To mu gani idan kin isa. Har ya fice ya dawo ya ce, yana mata mugun kallo. Magana ta ƙarshe, ina son ki sani, aure zan ƙara. Na gaji da zama da mace irin ki, wadda bata san inda duniyar ta dosa ba. Na aure ki don ina tsananin son ki, amma ki sani dole zan ƙara aure. A fusace ta cakume wuyan rigarsa kamar kura ta ga nama. Aure Hamza? Baka isa kai min kishiya ba. Ni kaɗai ce babu ƙari. Ya yi dariya gami da cire mata hannu daga riƙon da ta yi masa, sannan ya ce, kin isa ne ki hana? Ai baki isa ba. Aure kamar na yi na gama. Yana gama faɗin haka ya shigewarsa ɗaki. Ko kallon ta bai yi ba, yana jin ihu tana faɗin, wallahi babu wacce ta isa ta shigo min gida ta zauna lafiya. Wallahi kuma wace ce sai na kashe ta. Zuciyarsa har wani zafi take yi masa. Kwanciya ya kan gadonsa yana maimai da numfashi sama-sama. Me yasa Bilki ba za ta taɓa canza halayenta ba? Ya sani tun kafin su yi aure yake fama da ire-iren halayenta na nuni da maita akan kuɗi. Sam ba ta gajiya da tambayarsa kuɗi. Ko lokacin auren su Gwaggo ta so ta hana, don sam tarbiyyar Balki ba ta yi mata ba. Ba ta da kamun kai, ga shegen yawo. Sai dai a lokacin yadda yake tsananin santa, bai ji zai iya haƙura da ita ba. A haka ya yi ta lallaɓa Gwaggo har ta amince aka yi auren. Gashi sam bai iya mata faɗa ba idan ta yi masa laifi. Sannan bai iya hana ta kuɗi ba idan ta tambaye shi. Ya rasa dalilin da ya sa haka. So da yawa idan ta tambaye shi sai ya ji kamar kar ya bata, amma sam sai ya kasa. Haka ya ta rayuwa da ita, tana cutar da shi ba tare da ya ankara ba. Gashi da an yi abu ta iya kukan ƙarya, kuma nan da nan sai zuciyarsa ya karaya, ya ji yana tausaya mata. A haka ta gano lagonsa, abu kaɗan za ta sa masa kuka. Ajiyar zuciya ya sake tare da gyara kwanciya. Yanzu ya san mafita ɗaya ce, ya ƙara aure. Ƙila hakan zai sa ya gane bambancin zama da Bilki. Wataƙila ma wadda zai aura ba ta da halayen Balki. Ya yarda ya amince zai ƙara auren. Tashi da niyyar shiryawa ya je ya sanar da Gwaggo. Ya shirya ko yau za a iya ɗaura masa aure. Wayarsa ta fara ruri. Gwaggo ya gani a saman screen ɗin wayar. Haka kawai gabansa sai da ya faɗi. A sanye ya ɗauka gami da yin sallama. Da sauri Gwaggo ta ce, Hamza, kana ina yanzu? Ina gida Gwaggo, lafiya dai ko?
Babu lafiya Hamza, maza maza ka taho asibiti, ƙanwarka na naƙuda. Kuma ta kafe ta ki shiga ɗakin haihuwa, wai sai ka zo. Kuma ga haihuwar ta zo, kar ta haihu a gaban ɗakin. Hamza, kai sauri don Allah. A ruɗe ya ce, gani nan yanzu, wani asibitin ne? Alheri Clinic. Kai sauri. To kawai ya ce, ya fito da gudu daga ɗakin. Takalmansa ma daban-daban ya sa tsabar ruɗu. Ga gabansa sai faɗuwa yake yi.
Haka dai ya daure ya figi mota ya fice da sauri. Duk da asibitin baya da nisa daga gidansa, amma gani yake ba zai isa da sauri ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Hamza ya iso Alheri Clinic. Da gudu ya shiga ciki, yana tambayar suna ina. Ko da ya je hana shi shiga aka yi, sai da ya kira Gwaggo ya ce gashi nan sun hana shi shigowa. Da ƙyar ta roƙe su suka bar shi ya shiga. Yana shiga ya iske Amina sai faman naƙuda take yi mai zafi, tana kiran sunan Hamza. Tana kuka. Da sauri ya isa gare ta, tana ganin sa ta ƙara sautin kukan tana faɗin.
Yaya Hamza, na gode da ka zo. Wata magana zan faɗa maka.
Jikinsa ya yi sanyi ya ce, kuma me, ai sai ki bari ki haihu tukunna ko?
Ya Hamza, ba za ka gane ba. Ba zan iya bari sai na haihu ba. Amma don Allah ka tsaya ka saurare ni.
Tashi yayi ya fara safa da marwa. Idanunsa sun kaɗa sun yi ja. Ya san tatsuniyar gizo ba za ta wuce ta ƙoƙi ba. Tabbas ya san maganar da ta saba faɗa masa, yau ma ita ɗin za ta faɗa masa. Don haka sai ya ce, ko me za ki faɗa? Na riga na sani. Don haka ki tashi a shiga da ke ɗakin, kar ki haihu a nan. Dukawa ta yi tare da fasa wata irin gigitacciyar ƙara, wadda ba ma Hamza ba har Gwaggo da malaman asibiti sai da suka ruɗe. Faɗi take,
Ba zan shiga ciki ba Hamza, sai ka yi min alƙawari na ƙarshe.
Da sauri ya kalle ta, haba Amina, me yasa kin fiye kafiya ne? Ba mun gama magana nan tuntuni ba? Me yasa yake tado zancen kuma? Ki bari ki haihu za mu yi magana. Girgiza kanta ta yi tana hawaye.
Kai ya Hamza, dan Allah ka yi min alƙawari kawai.
Gwaggo ce ta sa baki ta ce, Hamza, ka san zafin haihuwa. Kawai kai mata alƙawari a shiga da ita. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce, na yi miki alƙawari Amina, Allah ya sauke ki lafiya. Duk da zafin naƙudar da Amina ke yi, bai hana ta yin murmushi ba, sannan ta ce,
Na gode yaya Hamza, na gode.
Juya mata baya yayi don ba zai iya jure ganin Amina cikin wannan halin ba. A haka aka shiga da Amina riƙe da hannun Gwaggo, wadda aka samu aka raba su da ƙyar. Gwaggo kuka take yi sosai, ji take kamar Amina ba za ta fito ba idan ta shiga. Hamza ya zo ya dinga rarrashinta har ya samu ta shiru. Minti kusan 30 ana abu ɗaya, Amina ta kasa haihuwa. Har an fara shawarar a yi mata CS.
Dan da ƙyar idan za ta iya haihuwa da kanta. Har sun fara shawara a sanar da 'yan uwanta, Allah cikin ikonsa ta haihu. Su Hamza suna jin kukan jariri suka fara murna suna hamdala. Jim kaɗan wata sista ta fito da jaririya, tana zuwa su Gwaggo suka yo kanta. Gwaggo ce ta fara cewa, "Alhamdulillah, ta haihu lafiya." Hamza kuwa hannu ya sa ya karɓi bebin kafin kuma ya kalli nas ɗin cikin murmushi sosai. Nas ɗin ce ta ce, "Ta haifi mace, alhamdulillah," shine kawai abin da suke cewa. Kafin kuma Gwaggo ta ce, "Ina ita Aminar, ba a gama kimtsa ta ba mu shiga?" Nas ɗin ce ta ce, "Sai dai ku yi haƙuri." "Me kike nufi da kalamanki?" Cewar Hamza a ɗan ruɗe. Gwaggo ma ta ruɗe ta ce, "Ba mu gane abin da ke cewa ba." Nas ɗin ce ta ce, "Abin da nake nufi shine ku yi haƙuri, Allah ya amshi kayansa. Ma'ana Amina ta koma ga mahaliccinmu." Saura kaɗan Hamza ya saki ɗiyar, sai da nas ɗin ta yi saurin amsarta. Gogo kuwa in banda salati ba abin da take yi. Ƙafafuwanta kasa ɗaukar ta suka yi, ta zauna da sauri. Hamza zama a ƙasa ya dircan yana salati. Kafin kuma ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro.
Dama Amina tafiya zaki da gaske? Ta sha faɗa min mutuwa za ta yi, na kasa yarda.
Haka ya ta sambatu kamar zautacce. A yayin da Goggo ke kuka rungume da bebin, sai da aka fiddo da gawar Amina lulluɓe cikin farin zanin gado, bisa gado mai taya. A lokaci guda suka gasgata ta mutu ɗin. Wurin ya kuma ruɗewa inda Hamza ya rungume gadon yana magana da gawar Amina. Goggo na tsaye tana kuka tana tausayin Hamza. Da ƙyar aka ɓamɓare shi daga jikin gadon aka sanya ta cikin doguwar ambulance. Hamza na tuƙi yana kuka har baya ganin gabansa, ga kukan bebi da ke ƙara ruɗa shi. Can gidan Goggo da ke cikin GRA suka nufa, suna isa aka shiga da gawar a cikin gidan. Bayan an yi wa Amina wanka, an mata sutura, sai kuma aka ɗauke ta za a kai ta makwancinta na ƙarshe, gidanta na gaskiya. Hamza yana ji yana gani aka saka Amina a cikin kabarinta. Masha Allah, Amina ta yi mutane, don kuwa har tutse ake yi wurin saka ta a makwancinta. Bayan an gama kuma suka juyo gida, inda su Hamza suka ci gaba da karɓar gaisuwa. Ita ma Bulki kullum sai ta zo, amma bata taɓa dafa komai ba a matsayin abincin sadaka. Hasali ma sai ta yi kwalliyarta take zuwa. Ba ta nuna wata damuwa. A haka aka yi sadakar uku ana zaman makoki, inda Hamza ya dangane yana amsar gaisuwar kowa. Sai dai fa baya magana, sai dai ya shiru, ya ƙura ma wuri guda idanu, kamar yana tunani, ko kuma idan aka yi masa gaisuwa. Sai ya daɗe yana kallon mutum kafin kuma ya amsa gaisuwar. Shi kenan Amina ta tafi, mutuwa mai yankar ƙauna, mai raba tsakani. Sai dai Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Amin summa amin. Bari mu dakata nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.